Karatu na ilimi na duniya, ya gama da fiqhu, ya gama da balaga, ya gama da sarhu, ya gama da mantiki, ya gama da ilimi na ilimin rabon gado fara'iri, ya zo ya gama da karatun tafsiri, har ya firiya da tafsiri, har ya dawo kuma zo za a je ɗaukar ilimi. Aka ce shehu gunwa kuma? Ya ce akwai wani malami na ji labarinsa. In ya zai a ce ai tun shekaran jiya mun yi karatun, ai an gama wannan karatun. To gaba fa? Ya ce wallahi babu. Ba gaba? Ya ce Shehu Ibrahim ya ce to bari mu koma gun Allah mai karatu. Kai mamaki ne, wa taqullaha wa yu'allimukumullah. In an ji tsoron Allah, to yanzu a gaban Allah za a dinga karɓan ilimi. Kawai sai koma gun Allah, ya shiga hadratul ilahiyya, hadar hafutul adiyati, lafutul azamati, jabarutul izzati, malakutul rahmati, nasutul agadasa. Ana aka shugaban masoya annabi Muhammadu.
La ilaha illallah.
Yace a gun na sha wani irin ruwa wanda da in sha he in kai dan kama maye, duk isa da buwaya na gausiya. Yace wallahi da in sha ruwan he dan kama maye. Yace fa idza sharabu sakaru, wa idza sakaru dabu, wa idza dabu dashu, wa idza dashu baragu, wa idza balagu wasalu, wa idza wasalu iktasalu, wa idza iktasalu infasalu, wa idza infasalu fannu, wa idza fannu baqu, wa idza baqu saru, wa idza saru marukan. Sai ya koma fi maq'adis. Daga babban abin duba a nan shine bayan Allah da suka kama Allah da gaske. Shehu Mudi Salga wata ran ya zo ta wajen Bata, Sabon Gari kenan ko, hadisin manzon Allah sai tana shi a ransa. Yace a manzon Allah ya ce duk inda aka ga mutum 10 akwai na Allah. Sai ga ainihin kuma arna ne kuma kiɗa suke. Sai a zuciyarsa sai ce yanzu ma a nan akwai na Allah? Eh, tana a zuciya fa. Yace yanzu ma a nan gun akwai na Allah? Kawai sai wani ajiye kayan kiɗa ya taho da gudu, yace shehu akwai na Allah, lokaci ne bai yi ba. Sai ya koma gun kiɗansa. A barare Allah baya so su yi wani abu, shubha in za ta shigo musu sai Allah ya kore ta.
Kowa ya yi ta tafsiri, ya yi ta faɗa, ni ma in faɗi nawa, illa iyaka ka ji wancan, ka ji wancan, sai ka auna ka gani. Haja ce a kasuwa, kuma Allah ya baka basira da hankali, ya bambanta ka da ragon gidanku. Dan haka kake da kafa biyu, ragon yake da huɗu. Ya baka basira, ya baka tunani. Saboda haka dan menene zan ce da kai kar ka saurari ne? Wallahi bana da aqidar kar ka saurari ne. Je ka saurari ne, je ka saurare ni, je ka saurari wancan. Kai dai kada ka je wani ya ce maka sai shi kaɗai zaka saurara, duk sauran kafirai ne, shi kaɗai ne musulmi. To idan ya haka ya gama da kai. Ranan da ya mutu kuma sai ka yaya? Ranan da babu shi kuma sai ka yaya? Mutum ɗaya ko biyu, yanzu in ce sai ni kaɗai zan sa zaka saurara a duniya, to ranan da babu ni kuma sai ka yaya? Ai wannan ba adalci ba ne ba. Adalci shine ka saurare ni, ka saurari saura, ka gwada abin da na faɗa da abin da sauran suka faɗa, ka kalli dalilan, ka kalli dalilan sauran. Duk wanda yake da thiqa bin nafs, yake da cikakken confidence game da kansa, ya yadda ya haka. Amma wanda baya da wannan confidence din game da kansa, to tsoro yake ji a ji wani abu dan kar a kauce masa, to sai ya hana, kar ku saurara, kar ku saurara, dagutu dagutu, haram haram, kafirci kafirci, haram haram, jahannama, kar ku saurara. To kaga me aka yi kenan. Shi ne yasa na faɗa muku malamin bid'an nan na kwanaki wanda yake cewa idan ka ji dan izala na wa'azi, iya gudun ka iyakacin dan Allah ka faɗa wa jahili haka zai tsaya a kusa. Ana sai inda ka gana ya hutar da hankalinsa, ya kamata ce a saurare shi, a saurari sauran. Amma ka ce kar a saurari sauran, ai baka yi adalci ba. Dan haka yayin wa musulmi ya kamata mu zama masu tunani. Wannan dan uwa naku ku ja hankalinsa, ku dai ku nuna masa kuna da cikakken yanci na ku yi addini a dokar Allah da dokar ƙasar da kuke kai. Kuna da cikakken dama na tunani. Ku ba ku matsa mishi ya bi naku ba, haka shi ma ba zai matsa muku ba ku bi nashi. Ku ce masa kai kawo naka mu saurara, kai ma saurara namu, ka auna da hankalinka ka ga wanne yafi. Wannan abin da ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah yake nan, zai zo Makka, sai Qurayshawa suka tare shi a bayan gari, sai suka bashi auduga, suka ce in ka shiga Makka za ga wani mutum mai sufa kaza, mai sufa kaza a gindin Ka'aba yana karatu. In ka kalle shi, yi maza ka sa auduga ka toshe kunnenka, dan mai sihiri ne, ba yanda za a yi ka ji zancen sai ka bi shi. Yace aka bashi auduga daga bayan gari, ya samu auduga ya sa a kunnen dama da kunnen hagu, haka ya mai da kansa kurma, kaga an wutar da shi. Ya shigo, yace da ya kalli fuskar annabi sai ya Kano shine mutumin da ake masa kwatancensa. Ya ga sifofinsa, siffar mutum mai hali na gari. Sai ya zargi kansa, ya ce kai tsofai, yanzu kai ba kai ne mafi hankalin mutanenka ba, kana cikin shugaba cikin shugabannin mutanenka, kana da kaza, kana da kaza, yanzu har sai an ce ka toshe. Cire audugar ka mana ka ji abin da yake faɗa, in ƙarya ne ka mayar masa da martani, in gaskiya ne ka karɓa.
Ce sai ya cire audugar ya jefar, ya tsaya ya saurari manzon Allah yana karanta Alqur'ani. Yace na kwatanta shi da dukkan wani magana ta mawaki da na taba sani a lokacin jahiliya, ta sha bamban da maganar mawaka. Na kwatanta ta da duk wani maganar wani mai hazaka da wayo da dabara, ta sha bamban da dabara, ba wayo ba ne ba dabara ba. Yace sai na tabbatar wahayin Allah ne kawai, sai dai imani da shi. To kaga duk wanda ya yarda da hankalinka zai ce da kai a'a, ka je ka saurari kowanne, Ubangiji ta'ala shiriya tana hannunsa, kila ni ne akan daidai, kila wani ne akan kuskure. In ya zanto manzan Allah da kansa aka ce ya ce da su man yarzuqukum minas samawati wal ard qulillah wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dhalalin mubin, suka ce wannan shine at-taslimul jadali na ƙarshe. Dan manzan Allah ya san akan shiriya yake, kafaran Maka suna bata, amma ya ce da su wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dhalalin mubin, lalle ɗaya daga cikin mu yana kan shiriya, ɗaya yana kan bata mabayyani. Ɗaya daga cikin mu na kan shiriya, ɗaya yana kan bata mabayyani. Bai ce musu ni ne akan shiriya ko ne batattu ba, ko ku ne batattu ni ne shirye ba. A'a, sai ya ce lalle ɗaya daga cikin mu yana kan shiriya, ɗaya yana kan bata, amma ku yi amfani da hankulan ku, ku kalli dalilan ku, kalli dalilan ku. To wannan dan uwa naku da haka ya kamata yi, haka ya kamata ku zaunar da shi ku faɗa masa. Dole ne ya ƙyale ku, ku kalli tafsirin malamin da kuke ganin kuna karuwa da shi, shi kuma ya je ya saurari wanda yake ganin shi ke karuwa da shi. Kowane tsuntsu ba sai ya kukan gidansu ba. To shikenan, qul kullun ya'malu ala shakilatihi farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Amma bana goyon bayan ku ce za ku yi masa duka duka ko mai uba ma ballantana shegen duka, ai ba zai kyau ba. Bana goyon bayan haka, kar ku yi haka. Mai hukuncin sallar ƙasar wajibi ne ko mustahabbi? Wannan matsala ce khilafiya. Malamai suka ce shin ita alqasr ruksa ce ko azima? Idan an ce ruksa ce, wato rahusa Allah ya bayar.